In har yana ba da labari yana da shanu 1000, to kai ma mai guda ɗaya na a gefe za ka iya cewa ne da harɗo shanunmu 1000. Za ka cewa ne da harɗo shanunmu 1000. Kuma dole ya ɗaya, saboda in bai yadda ba cire ɗayanka. Da Allah in ka cire ɗayanka zai iya cewa hannunsa 1000? Bai zama 1000 ba. To haka me sa miliyan 100 don ya gina masallaci? Kawo ta nan ka ƙwaya ɗaya ka sa a ciki.
Na.
Idan aka je kiyama Allah yana neman wanda suka gina mar masallaci. In aka sa mala'ika ya kira ina wanda ya gina masallaci wuri kaza din na miliyan 100. Kafin Alhaji ya ɗaga hannu ka ce, ka ɗaga hannu ka ce ga kaya Allah gani. Saboda me? Kai ma ka sa bulan kaɗai wajen gina wannan masallacin. Allah kuma inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Allah baya wulaƙanta aikin masu kyautayi. Saboda haka yadda za a saka wa shi wannan, to haka kai ma mai guda ɗayan nan kai ma kana da wannan sakamakon, domin shi Allah mawadaci ne, Allah karimi ne. To wannan kenan akan gina masallaci. Sannan mu kula wurin gina masallaci kar mu yi kamar gasa, ba a gasa. Misali duk inda misali in wane ya gina ni ma barin gina, a'a kar ya zama gasa. Duk inda za a yi masallaci ya zama wurin ya cancanta da a yi masallacin. Wurin ya cancanta da a yi masallacin. Domin yanzu wani gun da za a yi kama masallaci, maimakon gina wannan masallacin ma gara kuɗin ka kashewa masallatan. Gara ka kashewa masallatan ma kila za ka fi samun lada. To wannan kenan. Sannan aka gina shi, ana so a gyara masallaci a ƙawata shi. Allah yana son haka, a gyara masallaci a ƙawata shi ya kyau. Sannan ba a barin datti a cikin masallaci. Sannan manzon Allah ya ce ku nisanta masallacinku daga mahaukata da yara ƙanana da yawan surutu, hirar duniya, ce duka ku nisanta masallacinku daga wannan. Saboda me yasa? Ɗakin Allah ne. To shine a nan Allah ta'ala ya kawo wannan magana, ya ce fi buyutin, akwai wasu ɗakuna, buyut jam'i na bait, muta'allaqun bi yusabbihu al-ati. Akwai magana yusabbihu a gaba da zai zo, sai ya ce yana haɗa wancan. Ma'ana fi buyutin ɗakuna ne azinallahu da Allah ya yi izini ya shelanta an turfa a ɗaga su, to azzam a girmama su, wa yuzkara fi hasmuhu, kuma a ambaci sunan Allah a ciki, bi tauhidihi da kaɗaita shi, a ambaci sunan Allah a cikin masallacin shi kaɗai. Yusabbihu lahu fiha bi fatihil muwahhada wa kasriha, ko kai mata fataha bar ko kuma kai mata kisra. Ay yusalli ma'ana ya salla, shine ko ka ce yusabbihu ko kuma yusabbahu, ko yusabbihu ko yusabbahu, duka yana ɗauka. Yusabbihu lahu fiha bil guduwi, suna wa Allah tasbihi a cikin sine sallah, fiha a cikin tafil guduwi da safiya. Masdar nan ma'ana algadawat da safi, wal asali da kuma marice. Ma'ana malamai suka ce bil gudu yana nufin sallar asuba, wal asal kuma shine sallar azhar zuwa isha. Wannan su ne wal asal, su ne sallolin da ake a cikin masallatai na farilla.
Na.
Sai ce rijalu, wasu mazaje ne. A nan shine fa'ilin wancan yusabbihu din, in ka karanta bi ƙasar ba'in kace yusabbihu, to wannan rijalu din shine fa'ilinsa. Ma'ana yusabbihu rijalun, masu yin sallan a cikin wasu mazaje ne. In ka karanta da ya kenan. Wa alal wala fatiha, in ka karanta da fataha kuma kace yusabbahu, to wannan rijalu din zai zama na'ibul fa'il ne. Sai zama na'ibul fa'il. Ai yusabbihu lahu fiha fil gudu wa nasali rijalun, masu raya masallaci wasu irin mazaje ne. Mazajen nan la tulhihim tijaratun, kasuwancin su baya shagaltar da su. La tulhihim tijaratun, kasuwancin su, shira'un, saye da sayarwar su baya shagaltar da su. Wala bai'un, haka nan sayarwa. Wancan ya kawo tijara sannan sai ka bai. Wancan shi tijara, Shi riba a cikinsa malamai suka ce akwai shakka, amma bai'u riba a cikinsa babu shakka. Shi yasa sai ya keɓe shi ya kawo shi da ya ce la tulhihim tijaratu, ma'ana saye da sayarwarsu baya shagaltar da su. Haka sayarwarsu in sun sayo din su sayar baya shagaltar da su an zikirin lahi, daga ambaton Allah, wa iqamis salati, da tsaye da sallah, wa ita'iz zakati, da ba da zakka, da sallar su, zakkar su, ambaton Allah su, to kasuwancin baya shagaltar da su ya hana su yin wannan abubuwa. Shi kaga ƙalubale ne ana duk yadda kake da harka, kowace irin harka ce, to kar ta shagaltar da kai ta mantar da kai Allah. Kada kasuwancin ka ya hana ka tsaye da sallah akan lokaci. Kada kasuwancin ka ya hana ka fidda zakka.
Na'am.
Yanzu za ka samu wani a kasuwa, in yana kasuwa za a kira sallah amma kuma ba ruwan shi, zai ci gaba da uzurinsa na kasuwa kawai, wai saboda daidai lokacin in ya tsaya kwastoma za su tafi, za su baje, sai ya ci gaba da kasuwanci. Yana ji ana sallah, an kira sallah ba ruwan shi, ana sallah bai damu ba.
Allah akbar.
Yaushe ne zai sallolin? Sai ya gama kasuwar shi, bai yi azahar a lokaci ba, bai yi la'asar a lokaci ba, daidai lokacin magariba kuma lokacin fitowa daga kasuwa ya hau mota ya dawo gida. Lokacin da ya dawo gida kuma an gama sallar isha, wai a lokacin ne zai azahar, ya yi la'asar, ya yi magariba kuma ya yi isha. To yanzu wannan neman ya zama musifa da bala'i ko bai zama ba? Bai zama alheri gare shi. To shi yasa a nan da Allah yake magana akan masu raye masallatai, sai ya ce masu raye masallatan nan na gaskiya wasu irin mazaje ne wanda la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi. Kasuwancin su, saye da sayarwar su baya shagaltar da su daga yin zikirin Allah, baya shagaltar da su kin sai da sallah, baya shagaltar da su ba da zakka. In lokacin zakka yayi za su dakatar da kasuwancin su, su haɗa lissafi.
Gaske.
Duk yawan kuɗin su da kasuwancin su za su dakatar su haɗa lissafi, ba za su ci gaba ba sai sun ga sun fidda haƙƙin Allah a ciki.
Allah.
Wa ita'iz zakati kenan.
Gaske.
Sannan sai ce ya kafo na yawman, suna yin haka ne dan suna tsoron wata rana ta taƙallabu fihi alqulubu, ai ma'ana tattaribu fihi alqulubu, zukata za su shiga matsatsi, damuwa a wannan ranar. Alqulub zukata. Shiga damuwar zuciya shine malam ya kana ya ce min alkhawfi, tsoron zuci, ai bainan najat wal halaki, zuciya tana tunanin za ta kuɓuta ne ko za ta halaka, za a kai ta aljanna ne ko za a kai ta wuta.
Allah.
Ka san tsoro ya kai tsoro. Sannan sai ce wal absar, ganne ma sun shiga damuwa, gani idanu sun zaro kuru-kuru. Wal absar bayna nahi tayyil yamin wa shimal, ido yana juyawa ya ga dama, ya juya ya kalli hagu. Wa huwa yawmul qiyama, shine ranar kiyama. Ka waiwaya dama, ka waiwaya hagu, aikin kenan. Tsoro ya cika zukata, zuciya ta yi yunƙuro, ta bar ƙirjin ta taso, tana daidai maƙogoro, ita bata fito baki ba kuma bata koma ciki ba. Masifa ya kai musiba. Ya ɗan yankin nan zai iya ɗan gane fasarar ayar nan. Yanzu misali a kwanakin baya ko watanni ko shekaru, ai an yi lokacin da in dai ka fito ƙofar gida kawai kana cikin irin wannan tsoron. In ka ji motsi ta arewa, idan ka yana can. In ka ji motsi ta kudu, idan ka yana can.
Gaske.
In ka ji motsi ta gabanka, idan ka yana can. Haka ta bayanka. Misali Allah ya kiyaye, a gaidan za a yi abu amma kuma sai ga ana ta gudu a garin nan. An yi wannan lokacin saboda mai tsoro an firgita mutane, tsoro ya shiga zukatan mutane. Mutum gashi ba abinci ya rasa ba, ba kuɗi ya rasa ba, amma sai ga mutum yana tsaye yana ta ramewa. Kuna zaune cikin uzurin ku sai a zo a ce gari ba lafiya, kowa ya tashi ya shiga gida. Sai a shiga gida kuma a kama ƙofa a rufe, a ta taro yara a sa a gida a kulle, kuma ba za a fito ba. Kana cikin gidan ma ba za ka iya magana da iyalinka ko yara ka ɗaga murya ba. Inda wani yaro zai ɗaga murya sai a ce a ba a ɗaga murya yanzu, kai ƙasa da murya. Amma cikin gida kake, inda za ka fito bayan magariba da toci da haske da haska haska sai a ce a'a, ba a kunna mana toci ana kashe. Wai saboda ne? Saboda tsoro ya cika zukatan mutane. Da daddare ka ji buga ƙofa Sai ka dinga tunanin kai aka zo ba a ɗauka ne ko wani aka zo ɗauka. Masallaci in za ka fito kana tunanin in ka zo masallacin kafin a gama sallah, assalamu alaikum, ka koma gida, gane kake za a zo a kewaye masallacin a ɗebi mutane a tafi da su. Duk an yi wannan lokaci.
Gaske.
Kamar kuna na a zaune sai a ce ai an kewaye gamman dai. Bayan ɗan lokaci ga ai an kewaye kasuwa. Bayan ɗan lokaci a ce an kewaye tasha a yanzu, an rufe tasha. Akan hanya ma sai a ce ai wuri kaza in ka je sai an haɗa ka da wani dodo, ka ga ɗan adam wai ka zo ka zuba wata mota ido ka kalle ta. In aka ce je kalli motar can, to kai a lokacin a sama kake a ƙasa kake baka sani ba kawai. Saboda za ka je ka kalli motar ɗayan biyu ne, sikirinin ne, in ma dai motar ta ce ba a yadda da kai ba, in ma dai na cikin motar ya ce an yadda da kai wuce, an ce ka wuce ɗin ma in ka wuce ma kai kake kamar za a ce ka dawo. Kaga wannan ai tsoro ne ko? To wannan na duniya kenan, ya kake gani na kiyama, ya na lahira? Ce ai wa jama'a godiya, abin ana ganin insha Allah kamar zai yi in Allah ya yarda. Saboda haka sai mu ƙara himma mu ga mun cimma abin da muke so din insha Allah. Allah ya taimake mu. Allah ta'ala cikin iko irin nashi da kuma falala irin ta Allah, bayan ya saka maka da abin da ka je da shi, kuma sai ya ce wa yaziduhum min fadlihi, kuma ya ƙara ma wata falala. To wannan aikin sai dai Allah.
Gaske.
Bari mana misali yadda zaka gane. In ka haɗu da mutum karimi, mutum mai darajar gaske, in ya maka wata kyauta, misali sai ya baka, aka gina gida bene mai hawa ɗaya da ɗakuna a ciki, ɗakuna gida ne ɗakuna mata huɗu ciki da falo, ciki da falo.
No.
Sannan aka shirya kuma ɓangaren magidanci shi ma daban, da ciki da falo da ɗakin baƙinsa, da ɓangaren inda in baƙi sun zo za su sauka, haka can cikin gida ma da ɓangaren su ma baƙi na mata, da inda za ka faka motoci. Aka gina gida kamar wannan inda za a faka mota, misali aka yi wurin da za a faka mota aƙalla kamar wurin da za a faka motoci guda 10.
No.
Aka nemi motoci masu tsadan gaske aka sa su guda 10 aka faka. Aka shirya gidan, aka yi komai, duk ɗaki aka shirya masa kayan alatu. Sai aka ce a kira wani, aka kira ka aka ce to mun samu wannan gidan
Mm.
naka ne, aka danƙa ma makulli bayan ka shiga an kewaya da kai, kaga ko ina da aka zo sai aka kulle, sai aka baka makulli, aka ce gidanka ne, halak malak aka baka. Ka ce waye ne? Sai aka ce Alhaji wani ne baka. Aka kai ka wurin motoci, aka nuna ma motoci guda 10 a fake, aka ce duk naka ne ba nashi ba ne, duk abin da ka gani a gidan naka ne. Ka san kyauta ta kai kyauta ai ko? To misali kamar a garin nan aka maka haka, to shikenan sai ka ce bari ka je ka yi godiya.
Mm.
Aka kai ka gurin alhajin da ya ma haka za ka yi godiya. Da aka je sai godiya da kai da tawagar ka masu rakiya, aka yi addu'a, aka yi godiya, aka shafa addu'a. An yi ƙura za a tashi, sai Alhaji ya ce a kuɗan tsaya mana, an ka gidan ka gani? Eh na gani. Sai ya ce to, ya ɗauko wata lamba haka ya baka, sai ya ce wannan kuma akawun namba ne aka buɗe maka, wannan akawun ne aka buɗe maka, akawun namban ka, ga password ɗinka, ga wane ne ɗinka, duk aka nuna ma. Sannan sai ce kuma buɗe ka gani nawa ne a ciki. Da ka buɗe sai ka ga kuɗi ne a ciki biliyan 1. Biliyan 1. Sai ce to, ya ce kace wannan shi ko biliyan ɗin da ke ciki, shi kuma wannan a sayi kayan miya da shi. Banda wancan gidan da ka faɗa fa, da Allah nan ya ƙara maka wata falala ko bai ƙara maka ba? Ya ƙara ma. Kai godiya, kai addu'a, za ka yunƙura, sai ce af, na manta shi irin wannan gidan a Damaturu ma amma irinsa. A'a, kaga wata falala kuma. Kai addu'a ta shafa, za ka yunƙura, sai ce a Abuja ma akwai irin shi.
Wannan ya zama ƙarin falala ko bai zama ba? Kuma ka san dai ɗan adam ɗan uwanka zai yi maka haka ai ko? To wannan ɗan uwanka da ɗan adam yake ta ƙara ma kana jin daɗi. To yanzu magana ƙarin ba nan duniya ba ne, a lahira ne ka je Allah ya maka abin da ya kamata ka ji daɗi. Bayan haka kuma sai Allah ya ce wa zidahum min fadlihi, kuma Allah shi zai ƙara masa daga falalar shi. Kai kana ganin wani irin ƙari za a samu? Akwai misalin da manzo Allah yake bayarwa akan wanda zai fito a wuta na ƙarshe. Manzo Allah ya ce wallahi na san shi. Wanda zai fito a ƙarshe a wuta, wanda daga shi an rufe wuta ba wanda zai ƙara fitowa ba. Manzo Allah ya ce har wannan na san shi. Haka manzo Allah ya ce na san shi. Yace mutum ne zai fito daga wuta yana rarrafe. In aka so fiddo shi din, manzo Allah ya ce sa a kawo shi daga ɗan farfajiyar wuta haka. In aka buɗe farfajiyar wuta haka, in sai Allah ya ce ku ɗan buɗe mar ƙofa ya ga waje. In aka buɗe mar ya ga can zauren ƙarshe na wuta, sai Allah ya ce bawansa yaya? Sai ce ya Allah a ɗan taimaka a kai ni daga ɗan wajen zauren nan mana haka. Sai Allah ya ce to in na kai ka gurin zauren ba za a ƙara neman ko wuri ba, zauren wutan ya ishe ka ka zauna na zai ce a ya isa aka kan muka mutum zaure ya isa mana. In aka kai mutum zaure na farko ya zauna, azaban nan ɗin ba ta kai ta cikin ba. Sai ya ce wa Allah to ya Allah tunda an zo nan a kai shi zaure na ƙarshen nan mana. Sai Allah ya ce to ai mun yi alƙawari da kai ba za ka tambayi wani abu. Sai ce amma in shikenan zan kai ka, amma in na kai ka ba tambayin wani abu. Sai ce eh a kai ne Allah ba tambaya. Sai ya ce mala'iku ku fidda shi zauren ƙarshe. In aka yi zauren ƙarshe kuma sai a bar ƙofar a buɗe, sai ya ringa hango waje. Sai ce Allah to tunda an kawo nan kan a ɗan fidda ni waje mana ya Allah. Sai ce ka tambaya? Sai ce eh. In aka fiddo shi waje yanzu ya fito wajen wuta, zai juya ya duba dama da hagu ya tabbatar baya ciki. Kawai sai Allah ya haska mar kuma wata katuwar bishiya mai haɗaɗɗiyar inuwa. Sai ya ce ya Allah wancan inuwa ɗan kai ne mana ɗan sha inuwa ce. Sai ce ai kayan alƙawari cewa ba za ka tambayi wani abu ba. Sai ce eh abin haƙuri in na je can ba zan ƙara tambayin komai ba. To idan aka kai shi ya sha inuwa, ya sha inuwa, sai Allah ya ce mar to tashi. In ya tashi sai Allah ya ce ga aljanna can je ka shiga, ga aljanna can je ka shiga. In ya zo aljanna, manzo Allah ya ce in ya zo zai shiga aljanna, in ya leƙa wa yukayyalu ilayhi annaha mal'a, yace kawai sai aljanna ta rikice masa sai ga ta cika ba wajen shiga. Sai ya dawo gurin Allah ya ce ya Allah na je aljanna ta cika ba wurin shiga. Ya ce ko ba ne. Sai ya koma in ya zo ya tada ba masaka tsinke ta cika. Sai ya dawo Allah ya ce masa koma a na uku. In ya dawo zai koma a lokacin sai ya ce ya Allah kai sarki ne mai cikakken iko, ba ka wa bayan ka izgili. Na je na farko ta cika na dawo, na biyu ta cika, na uku ma haka. Ya Allah to ina zan shiga? Ce koma. In zai koma sai ce tsaya. Sai a ce to yanzu ka tsaya ka ƙure tunaninka. Allah ne zai masa magana fa, annabi ne yake ba da labarin, zai ce ƙure tunaninka. In ya aka ce ya ƙure tunaninsa da burinsa akan wani abu da Allah yake so ya bashi, in ya ƙure tunaninsa gaba ɗaya sai ya gama ƙure tunaninsa. Misali a ce ƙure iya yawan girman aljannaka, ka yi ta haɗawa, ka ce a haɗa ma da Gashuwa, a haɗa da Guru, a haɗa da Haɗeja, misali ka yi ta haɗawa, ka ce a haɗa ma Najeriya ma gaba ɗaya, sannan ka yi shiru ka ce ai a haɗo da kamar Nijar ya zama girman kamar nan, a haɗo da Ghana da ina ne, duk ka karaɗe ka gama kewaye duniya. Sai ka gama ka ƙure, sai Allah ce ka gama. Sai Allah ya ce mar yanzu an baka kamar wannan ya ishe ka, a baka kamar wannan ya ishe ka? Ya ce ya ishe. Sai Allah ya ce to kana so a baka kamar girman saman bakwai da ƙasan bakwai?
In ya ce eh, ya ishe shi, wa zai samu ne ya Allah? Sai Allah ya ce to an baka wannan kuma an linka maka shi sau 10. Da Allah wa zai wannan in ba Allah? Sai a ce ba bayan wannan kuma an linka ma shi sau 10. To wannan duka yana cikin wannan wa yazidahum min fadlihi din. Falalan Allah, wannan shi fa ya sha azabar wuta ne ya zo aka yi wannan abubuwan da shi. To ya tunanin ka ga wanda suka tsaya gaban Allah suka samu falala, su ba su ga wutar ba ma balle a kai su cikinta. Sun tsaya gaban Allah ba su da matsala, Allah ya musu sakamako, ya ba su aljanna, kuma sai ya ƙara musu falala. Saboda haka ƴan uwa, in Allah ya ka musulmi ka gode wa Allah. Allah mun gode maka. To shine ma'anar wazidahum min fadlihi, Allah zai ƙara musu daga falalar shi. Shi yasa ma ya ce yana arzanta wanda yake so ba tare da bincike ba. In zai arzanta bawa baya bincike, kawai sai dai ta bashi arziki. Sai Allah ya ce wallazina kafaru, kaga wanda suka kafirta,
Na'am.
a amalin ayyukansu da suka yi. Kasan duk ɗan adam zai abu mai kyau ya mara kyau.
Na'am.
To kafiri ma yana yin abu mai kyau kuma ya mara kyau. To ayyukansu da suka yi mai kyau su kafirai, aikin da suka yi mai kyau kamar irin su sada zumunta da su ɗaukan wani abu su baya da taimako da suke, duk kafirai suna yi ba. To shi ne a nan sai Allah ya ce a amaluhum, ayyukansu, kasarabin biqi'atin, kamar wani jeji ne haka mai faɗi sai aka samu kawawainiya.
Na'am.
Shine kasarabin biqi'atin, kawawainiya, jamu qa'in, ai fi fallatin, a jeji, wa huwa shi'a kwalta yushbihu ma'ul jari. In ka hango nesa sai ka ga kamar me, kamar ruwa ne a kwance. Ana yin haka ko ba a yi?
Na'am.
In kana kan kwalta tsokacin zafi kamar 12 kuna tafiya a mota, in ka hango nesa sai ga kamar ruwa ne a kwance. Idan kuka zo wurin sai ga babu ruwan, kuma sai ga ya matsa gaba. Haka in ajeji ne mai fako, in ka hanga nesa, in ranar ta haska can nesa sai ka rinka ganin kamar ruwa ne a kwance. To wannan hasken ruwan da yake baka kamar ruwa shi ake cewa shine ma'anar kasarabin biqi'atin. Bahaushe ya ce masa kawawainiya, wasu kuma suna cewa kawalwalniya. To wannan inda kake ganin kamar ruwan shine kawawainiya din. Sai ce aikin kafiri kamar wannan ne. Ya subuhu zam'anu ma'a. Mai jin kishirwa in ya hango wannan ɗin ko yana cikin mota sai ya tsammanin ruwa ne, saboda kana jin kishi. Ya subuhu zam'anu ma'a, zai tsammanin ruwa.
Na'am.
Hatta idza ja'ahu, har idan ya zo gurin, hatta idza ja'ahu, in ya zo gurin, lam yajidhu shay'an, sai ya ga bai samu komai ba a gurin. Lam yajidhu, sai ya tadda wannan abun shi alhai ba komai ba ne. Mimma hasabahu kazalika kafiru, to haka kafir yake. Bi hasabi anna amalahu ka sadaqatin yanfa'uhu, yana ganin aikin da yake kamar sadakansa da yayi kamar zai bar amfani. Hatta idza mata, har aka in ya mutu, wa qaddima ala rabbi, aka gabatar da shi gaban Ubangiji, lam yajid amalahu, sai gaba zai tada ladan wannan aikin ba. Lam yanfa'uhu, kuma ba zai amfane shi ba. Wajada Allah indahu, sai ya samu Allah a gurin ya cika mar aikin, fa hisabahu, sai ya cika mar sakamakon abin da ya je da shi masa hisabinsa. Ai jazabu alaihi fi duniya, ya manta ya saka masa hitin a duniya. Allah da yake karimi ne, duk abin da ya mai kyau to a duniya an saka mar da a bashi lafiya, sannan kuma a linko wani kuɗin a bashi duka cikin wancan abin da ya na alherin. An biya shi a duniya, a lahira ba zai samu sakamakon komai ba. Wallahu sari'ul hisab, Allah shine mai gaggawar hisabi. Sai Allah ya ce
أو كظلمات في بحر لجي يغشيه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يريها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
na'am. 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 Allah ta'ala sai ya ƙara buga misali har yanzu akan aikin.
Allah ya ce auka zulumati, ko kuma ya zama ne au ka zulumati, aikin shi allazina kafaru a amaluhum sayyi'a, mummunan aikin nasu kenan. Wancan wanda suka yi mai dan dama dama, to yanzu ana maganar mummunan aikin na kafircin tsantsa. Sai Allah ya ce au ka zulumatin, ko ya zama kamar zulumatin dufai ne, duhu.
Na.
Zulumatin jam'i ne na duhu a nan. Sai ce kuma sai ya zama da duhun fi baharin, a cikin kogi, lujiyin mai zurfi. Gashi duhu kuma sannan a cikin kogi mai zurfin gaske. Kafin duhu ya kai duhu aiko.
Gaske.
Yanzu Allah ne yake magana ya ce kamar duhu ne, sannan kun fi bahari a cikin kogi lujiyin mai zurfi, yadda shagun mawujun, sannan sai zama na kumfa kuma sai ya hau ya rufe sama ƙarshe. Min fawqihi mawjun, a ƙara kawo wani kumfan ya hau kan ɗaya kumfan. Min fawqihi sahabu, sannan saman kumfan na uku kuma sai aka kawo gajimare ya hau kai. Kasan duhu ya kai duhu.
Gaske.
Ga wancan duhun guda a duhun can, sannan ga duhun kogin mai zurfi, sannan ga duhun farko na kumfa, ga duhu na biyu na kumfa har ila yau, sannan ga duhu na uku na wancan gajimaren. Shi yasa sai Allah ya haɗe sai ya ce zulumatu, wannan dufai ne, babu hako a ba'adin shashinta akan shashi, duhu ne akan duhu kawai, duhu ne yake bugun duhu.
Mm. Allah akbar.
Kamar kaga annabi ne sai ce nurun ala nuri, su haske ne akan haske. To su kuma na kafirai sai Allah ya ce zulumatu ba'daha fawqa ba'din, duhu ne kawai akan duhu.
Gaske. Gaske. Mm.
Shi yasa duhun kafiri, kafirci duhunsa na farko shine wancan duhun na farko guda zulumat da Allah ya faɗa, sai ya kawo duhun kogi ɗaya kenan, sannan ga zurfin kogin biyu, sannan ga duhun kumfa na farko uku, sannan ga duhun kumfa na biyu huɗu, sannan ga duhun gajimaren da ya danne kan kumfar, kaga duhu biyar kenan.
Mm. Mm.
To shi yasa malamai suka ce kafir yana da wasu irin duhu guda uku. Akwai zulmatul i'tiqad, akwai zulmatul qawli, akwai zulmatul fi'l. Kudurinsa da ya aqidarsa ta kafirci duhu ne baki kirin, babu alamun haske a cikin kudurin kafiri. Sannan haka zulmatul qawl, in kafiri zai magana, maganarsa ma baƙa ƙirin ce, babu alheri a cikinta. Zulmatul fi'il, sannan haka in kafiri zai maka aiki babu haske a ciki, duhu ne baki ƙirin. Shi yasa ɗan uwa, in dai aka ce wannan kafiri ne, to kada kafircinsa ya burge ka ta ƙudurinsa ko ta maganarsa ko ta aikinsa, kar ya burge ka.
Mm. Gaske.
Dawo kan aƙidarka islamiyya.
Mm.
In magana za ka yi, magana ka islamiyya ta fi burge ka. In aiki za ka yi, aikinka islamiyya ya fi burge ka. Amma wasu gani suke abin da ya shafi na kafircin duniya sai fi burge su akan na musuluncin su ma.
Mm.
To saboda haka mu mai da hankali mu kula. Duk abin da za ka yi, ka kiyaye, kar ka bari kafiri ya shirya maka gadar zare.
Mm.
Su yanzu kullum buƙatar su kawai musulmi kar ya zauna lafiya, musulmi kar ya zauna lafiya.
Mm.
Mu kula, duk inda aka ce akwai musulunci sai ka kula ba a barin gurin ya zauna lafiya.
Gaske.
Yanzu su kidnapping da wasu ta'addanci da talauci da wasu abubuwa da suke addabar jama'a, in ka kula, in ka ɗauko Najeriya, sai ga arewacin Najeriya ta fi faɗawa cikin wannan matsala.
Mm. Gaske.
Me ya saka? Saboda akwai hasken musulunci a arewa.
Mm.
In ka zo arewa nan da za ga musulunci. In ka zo arewa ba za ka ga ana aikin da za ka gani a wani wurin da ba arewan ba. Yanzu misali, yaushe ne za ka zo arewa, arewacin Najeriya misali, a ce za ka ga an shirya wuri kawai wuri ne na shan giya gaba ɗayansa a fili? Za ga wannan? Ba za a gan shi ba.
Gaske.
Ko irin na da ka ga kawai wannan gida ne na kafirai na okoto ne kawai gaba ɗayansa.
Wane su?
Babu. Saboda musuluncin ba zai bari ba. Musuluncin ya share kwata-kwata, ba zai bari a yi wannan ɗin ba. Sannan arewa ne za ka zo ka tadda katuwar makaranta ta Alƙur'ani, aƙalla ka tadda makaranta mutum 1000, kuma cikin mutum 1000 nan sai ka haifar da mahaddata Alƙur'ani sama da 100, sai ka tafi da marubuta Alƙur'ani sama da mutum 50. Kaf Najeriya ba arewaci ba inda za ka samu wannan. To saboda haka in kwa wannan ɗin falala ce mai zaman kanta. Wannan ɗin sai ya sa su wanda ba sa son musuluncin da ciki da waje sai ga buƙatar su kawai waɗannan mutanen kar mu bar su su zauna lafiya. Sai su kawo itikadinsu, sai su kawo ƙauninsu, sai su kawo fi'ilinsu. Yanzu a wannan gabar abin da nake so in nuna mana ko shawara ko jan hankali. Yanzu kaga ga azumi ne muke gab da ƙare shi ba,
No.
wanda in muka kammala abin da muke jira shine mu ga watan Shawwal. Duk mai yin azumi ga watan Shawwal in ya kama shi kenan washe gari ya sallah.
No.
Duk musulmin duniya abin da yake jira kenan, haka ne yayi. To in aka ce an ga Shawwal washe gari sallah, in aka fita filin idi a juma'ar ƙarshe ta Ramadan wannan da za ta zo jibi, to Allah zai ninka adadin wanda suka wuce mamaza wanda ya wuce a baya. Allah zai ninka ya fidda ya ce duka wannan ya ‘yanta su saboda albarkar Annabi Muhammadu. Duk an kai su ‘yan aljanna ne duka. Wannan falala ce ko ba falala ba ce? To shi yasa su maƙiyin Allah da maƙiyin musulunci baya buƙatar ya ga musulmi yana samun wannan ɗin. Saboda haka sai ka abubuwan da za ka ta ɗaukar zunubi da kanka. To shi yasa yanzu tun da ka ga duk inda aka ce sallah rana ce ta farin ciki, rana ce ta farin ciki da ziyarce-ziyarce, a yi ado, a dafa abinci, a yi zumunci, ka dafa abinci ka miƙa ɗan uwanka shi ma ya dafa ya miƙo maka. Rana ne na jin daɗi, na nishaɗi.
Gaske.
Haka ne ba? To kira ga 'yan uwanmu Kanawa, Kano jalla babbar Hausa, mai mata mai mota, mai dala da Gwauron Dutse, duk da in ba Kano ba dajin Allah ne. Ko da mai kaje an fika, ka je da kan dubu ka kwana a titi ba san da kai ba sai Kano. Cibiyar musulunci ce, cibiyar kasuwanci ce ta arewa. Maulana Shekul Islam wa Sa'adu Anami radiyallahu anhu lokacin da ya zo ya sauka a Kano, da ya ga Kano yadda Kano ta tumbatsa wajen tararsa. Ai a Kano ne yake ce musu wa aina barhama wa ma barhama. Kanawa yake tambaya. Akwai inda ya ce ba shi yana roƙon Allah ko a lahira ya tada shi a cikin Kanawa. Wannan ba falalarsu ba ce, ba ribarsu ba ce, ba ci gabansu ba ne. To akwai abu ɗaya da yake so su kula da shi. Yanzu an yi kutun kutun ɗin da an kafa musu sarakuna guda biyu. Gari kamar Kano suna da sarakuna guda biyu. Duka sarakuna biyu muna musu fatan alkhairi kuma Allah ya ƙara musu lafiya. To yanzu a wannan sallar ta fuskoki guda biyu an ce akwai hawan sallah. In aka ce hawan sallar kuma kowane fuska yana ganin sarkinsa shine sarki, kuma yana ganin sarkinsa ne kaɗai zai yi wannan hawa. In ba sarkinsa ne yi wannan hawan ba, shi wancan yana ganin in yayi ya keta dokar kundin mulkin Kano. Saboda haka ko me yayi shi ya jawo kansa, ko me aka bai shi ya jawo kansa. Misali suke gani. To kowane ɓangare kuma suna da mabiyansu, suna da masoyansu.
Ga mazuga ake.
Wannan ɓangaren wannan sarkin yana da nasa mabiya talakawa.
Wannan ɓangaren sarkin yana da mabiyansa talakawa. To saboda haka dan Allah mu mai da hankali. Ranar sallah rana ce mai darajar gaske. Musulunci yana ganin girmanta da kimanta darajarta. Kada a yi amfani da mu Kanawa, kada a yi amfani da ku a tada hankalin Kano. Ku tara hankalinku guri ɗaya. Duk abin da kuke gani in an yi zai kawo tashin hankali a Kano, a zubar da jinin wani ko mutum ɗaya ne, to ai kuna da nazari, kuna da hankali, kuna da tunani. A yi ƙoƙari wannan wutar kar a bari ta kama. A yi amfani da malaman Kano da su sarakunan kansu da masu kuɗin Kano da talakawa na Kano, a haɗu a zauna a tattauna kafin lokacin, a yi kan hanci. In hawa ne aka ce za a yi, kowane sarki ce zai shi na yi hawan. To misalin aka yi hawan, ku kana duka ku ɗauka abu ne ɗaya za a yi, abu ne ɗaya, yanzu ba biyu ba ne. To ku talakawan da ake so a yi amfani da ku, ku makure abin ya zama ɗaya, ku haɗe shi kawai ya zama ɗaya. Kar ku bari a yi amfani da ku a zubar da jinin ɗan uwan ko mutum ɗaya ne. Wannan shawara ce kuma za ta amfane mu ne dukkan mu, domin Kano ta kowa ce. Saboda haka sarakunan mu guda biyu na Kano, ɓangaren shi a Malam Sunusi Lamido Sunusi da ɓangaren shi a Alhaji Aminu Ado Bayero, dukkansu kowanne muna masa fatan alkhairi. Kowanne a gurinmu muna masa fatan alkhairi, kuma kowanne Allah ya ƙara mishi lafiya. Amma da Allah a yi nazari, kar da a biye wa makiya a gefe su kunno wutar da ba za a iya kashe ta da wuri ba. Allah ya kiyaye. Wannan shawara ce ƙarƙashin wannan ayar ta wallazina kafaru a amaluhum kasarabin biki atin yahsibu zam'anu ma zuwa ƙarshe, da kuma wannan na zulumatun ina zulmatul itiqadi wal qawli wal fi'l. Sai mu kiyaye. Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa a yi sallah lafiya, Allah ya sa a gama harkokin sallah lafiya, Allah ya ƙara wa Najeriya albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ƙara wa jihohinmu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Allah ya karya makiya musulunci da musulmi a ko'ina suke. Allah ya haɗa kan musulmi wuri guda, Allah ya taimake mu da taimakonsa. Allah ta'ala ya ce zulmatun ba'dha fawqa ba'din, wani dokwai ne shashinta akan shashi. Sannan sai ya ce iza akhraja yadahu, idan mutum ya fito hannun shi mai kallo, lam yakad yariha, bai kallon hannun saboda duhu. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran, dukkan wanda Allah bai sanya masa haske ba na shari'a, sai Allah ya ce fa malahu min nurin, to wannan mutum ba yadda za a ka samu shi hasken da zai shirya da shi. Ma'ana Allah ya haska ya shirya da kai aikin Allah ne. In Allah bai baka hasken da za ka gano shari'a ta Allah ba, to ba yadda za a yi kuma ka gano wannan shirya, ba mai shirya da kai in ba Allah ta'ala ba. Sai Allah ya ce
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
Allah ya ce alam tara, shin baka gani, baka gani ba, annallaha, lalle shi Allah, yusabbihu lahu, yana wa Allah tasbihi, man fis samawati, halittun samai bakwai duka suna wa Allah tasbihi, wal ardi, haka halittun kasai bakwai duka suna wa Allah tasbihi. Haka ce a tasbihi ma'ana salah ne da aljanu ne kadai ake samun masu saba wa Allah, amma sauran halittu gaba ɗayan su musulmai ne, duk halittu sun bi Allah, sun sallama wa Allah. Wanda ba mutum da aljani ba ne ba za ka samu ƙin Allah ba. A cikin mu ‘yan adam da aljanu ne ake samun kafare makiya Allah. Daga inda ibada tana ƙara Allah, na sauran halittu ba sun isha Allah ba. To amma shi Allah mawadaci ne, ba wata ibada da take ƙara shi, babu ita. To shi yasa a nan sai Allah ya ce ka kula mana, baka sani ba ne yana wa Allah tasbihi halittun sammai bakwai da ƙasai bakwai. Ga mala'iku, Allah kaɗai san iyakarsu, wanda an ce akwai wani tafki a kudu da aljanna, a kudu da al'arshi akwai wani katon tafki.
Yawan ruwan da ke ciki ya linka ruwan duniya su 70,000. Mala'ika Jibrilu kullum yana shiga cikin ruwan ya nutsu. In ya nutsu zai fito, in ya fito sai ya tsalle, sai ya tuma da ƙasa ya girgije. In ya girgije, kowane gashi jikinsa yana ɗigar da ruwa. Kowane ɗigo ɗaya na ruwan na gashi jikin, Allah zai halicci mala'ika 70,000. To kuma a kullum mala'ika da yakan yi nutsu a wannan kogin ya fito ya tuma da ƙasa sau 70,000. Ka kawai kowane lokaci kin taro da Allah yana tun mala'iku ne kawai. Da annabi ya tafi Isra'ila da Mi'raji, akwai inda da ya je ya tsaya, sai ga wani mala'ika a gefe a tsaye. Da ya gaida manzo Allah a gabansa kuma sai ga mala'iku suna ta wucewa, suna ta wucewa. Yake tambayar mala'ikan ya ce, kai mala'ika, me aikin ka nan? Ya ga annabi aikinsa. Sai ya ce, to su wannan masu wucewan kuma daga ina suke kuma ina za su je? Ya ce, manzo Allah, ya Rasulullahi, na a nan an tsaye da ni shekara dubbai, shekara dubu kaza ne a nan, amma ko na ƙiftayar ido wannan mala'ikun ba su daina fitowa suna wucewa ba. Kuma duk wanda ya wuce ba shine zai kewayo ya dawo ba, a'a, in ya wuce ya tafi kenan, wasu ne kuma za su zo su tabi. Yace amma tun da inke a nan, ya Rasulullahi, ban san daga ina suke ba kuma ban san ina za su je ba.
Gaske.
Annabi ya kalle shi masa murmushi sai ya wuce, saboda shi ya san daga ina suke kuma ya san ina za su. To kaga wannan mala'iku kenan aikin su kawai. To haka tun daga sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, nan in ka je a saman akwai Baitul Izzati, akwai Baitul Ma'mur. Sannan in ka je can sama da sama ta bakwai akwai al'arshi, akwai kursi. Yadda ake dawafi a nan ƙasa akwai nan ma can ma mala'iku ne suke dawafin. Baitul Ma'mur kullum mala'ika 70,000 da suke shiga ciki sai ibada su fito. In sun shiga sun fito ba za su ƙara koma ba, gobe su ne za su shiga, aikin su kenan. Shi kuma al'arshi yana can, mala'iku ne suke ɗauke da shi. Akwai mala'ikun da su kuma aikin su kewaye al'arshi, suna wa Allah ibada, kewayawa kawai. Duk kewayawa ana halitta mala'iku da za su karu suna kewaye al'arshi, banda kursiyin Ubangiji. To wannan duka tasbihi suke wa Allah. To wannan waye san iya yawan mala'iku, waye san iya yawan tasbihin da suke yi? Akwai mala'ika ɗaya tak da Allah ya halicce, girman sa yasa da ya ajiye shi kafafunsa yadda suka huda ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta biyu, ƙasa ta uku, kafafun suka huda suka je can ƙasa ta bakwai. Kafafunsa suna ƙasa ta bakwai, sannan kansa kuma yana jikin al'arshi saboda girmansa da tsawon shi. Kuma shi mala'ikan shi kaɗai ne, amma da Allah ya halicce sai rabinsa wuta, rabinsa kuma ƙanƙara. Ƙanƙara ba ta narke saboda zafin wutar ba, wutar kuma ba ta narkar da ƙanƙarin saboda zafinta ba. Allah ya sa barzak tsakanin ruwan ƙanƙaran da wutar, rabinsa wuta, rabinsa ƙanƙara. Shi kadai Allah masa kai 1000, kayi kayi a jikinsa, kai 1000 Allah ya masa. Kowanne kai akwai fuska 1000, kowace fuska akwai baki 1000, kowanne baki akwai harshe 1000.
Gaske.
Idan aka ce daren Lailatul Qadr, to wannan mala'ikan Allah zai ce masa, duk da girmanka ka san yadda za ka yi ka haɗe ka sauka duniyar al'ummar Annabi Muhammad. Kullum zai wa Allah tasbihi da wannan harsunan nashi, kowane harshe kalan tasbihi da zai daban. To a daren Lailatul Qadr in yayi wannan tasbihin, gari na wayewa sai Allah ya ce mala'ikan, duk ibadar da kai ka haɗe su ka dunkule ka jefa su cikin akawun ɗin al'ummar Annabi Muhammad. Duk mu za a saka duka. To saboda haka ashe Allah yana da kayan aiki.
Gaske.
Jama'a mu ji tsoron Allah, Allah yana da kayan aiki. To shi yasa a nan ya ce ba ku ganin halittun samai bakwai da kasai bakwai suna wa Allah tasbihi ne? Amma ko na in cikun a ce ku yi har ku tsaya kuna ta kace na ce ba ko komai ba. Sannan sai Allah ya ce wa ɗairu, ga kuma tsuntsaye. Ɗairu jam'inin ɗa'iru, tsuntsaye. Allah ya ce su kuma suna nan bainar sama'i wal ardi.
Gaske.
Idan can cikin mala'iku ne, to yanzu ga tsuntsu a tsakanin sama da ƙasa. Su hakan nan. Shi yasa a wani gun ya ce ma yumsikuhunna illa Rahman.
الرحمن.
Ɗaya ayat ta ce ma yumsikuhunna illa Allah.
الله.
Ba wanda ya kirke da su a sama sai Allah kawai. To wannan tsuntsu da bature ya yi jirgin sama sunan shi ɗaya, shi yasa maso ƙasa ake cimar maɗa airport. To shi kenan sai aka yi shi, in ya sauka ƙato kamar gari ko gida, aƙalla zai ɗauki mutum sama da 500 ko 1000. Kuma ƙasan shi kowane mutum yana da kaya ya kai kilo 50-50, sai a ɗora a cikin ƙasan jirgin, aka cika ƙasan nashi, sai kuma ku hau sama.
Ƙwarai kuwa.
In kun hau gadon tsakiya sama da ku kuma in ya cika sai a ce to wasu hau sama. Haka za a cika jirgin da mutane sama da kusan mutum 1000. Shi kenan sai a sanar da ku to gashi an hau ya cika, lokaci kaza za mu tashi. A muku jawabai a cikin jirgi ana zaune, sai kawai mutum ɗaya in ƙura ya hau shine mai jan jirgin, kaftin ɗin da zai ja jirgin, da ya je ya zauna kawai shi kenan wasu taɓa-taɓa zai. In ya tattaɓa sai a ce to kowa ya ɗaura bel, kowa ya ɗaura bel, sai je ya zauna kawai sai ya haɗa lambobi, alƙalama ne kawai zai tattaɓa. In ya tattaɓa yana kan jirgin a zaune, yana kallon gabansa, suna magana da sauran jami'an sadarwa na jirgin, wanda ƙasa yana bayar direction ɗin nan za ka bi. In kwana ne zai yi, in ya tafi tafi zai yi kwana, in ya yi kwana tafiyar da ya da dawo da zai gudun zai bambanta. Yanzu in ya juyo zai yunkura ne, zai fita a guje yana tafiya a ƙasa. Akwai daidai inda ya je da mai jan jirgin ya taɓa wani guri sai kansa ya ɗaga, kan yana ɗagawa, kan yana ɗagawa, kawai sai ya tashi. In ya tafi can ƙasa da tsakanin shi da ƙasa kusan ƙafa 8,000 yake tashi. Idan ya je in ya daidaita to shi kenan shi kansa mai jin jirgin da ya taɓa wani guri shi kenan kawai sai ya tashi ya bar inda yake ɗin, sai ya fito yana yawo a cikin jirgin fa. Yana yawo da ku. Jirgin ya daidaita an bar shi ba, yanzu ya taso daga inda yake ya zo yana don ku haka a cikin jirgin yana yawo.
An bar Allah.
Shi kenan sai ga wasu sun fito su kuma da abinci, sai su ringa biya ana raba muku abinci, har da ɗura muku shayi a kofi, shayi kuma a hannunka ko alaman galgalwa baya yi. To idan Allah, idan wancan tsuntsun da ya tashi da fuffuke, da fuffukensa yana kaɗawa, to yanzu ga jirgi ya tashi, in baka san tsuntsun ba, yanzu ga jirgin ya tashi ba shi da fuffuken da yake bugawa, ta ƙasa ba abin da ya riƙe shi, ta sama ba sarƙar da ta riƙe shi, ta gefe ba abin da yake makale da shi. Wai shin wannan jirgin da yake tafiya waye yake tafiye da shi, waye kuma ya riƙe muku? Sai Allah. To saboda haka ɗan Allah abin tsoro ne, Allah abin tsoro ne. Shi yasa ƙarshen shahada mangwani mutum ya saba jirgi kawai ikon Allah ne shi, an gama. To saboda haka ƴan uwa, Allah abin tsoro ne, yana ta ba mu misalai da dama gashi. A nan sai ya ce magana ɗairo gashi a zamanin da kuma sai aka kawo ga ɗairin muna ganin sa jirgin sama. Allah ya ce safati, sai Allah ya ce shi ma jirgin kansa yana wa Allah ibada ne a sama. Wannan ƙungin da yake ibada ne. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Jirgin kansa yunkura wanda yake wani shu da kake ji yunkura injin ya ba da wani ƙungi, wallahi tallahi dan uwa tasbihi yake wa Allah. In bai wannan tasbihin ba jirgin ba zai zauna lafiya ba. Dole sai ya bi Allah, kuma shi ya sallama tun da wuri dama shi mai bin Allah ne. Kai ne dan adam mai gardama a cikin jirgin, in na kafirai ne har kaga ana dura maka giya a cikin kofi, sai ka ji ana raba giya a jirgin sama ana tafiya in na kafirai ne. To shi ya saka shi jirgin shi ya sallama, shi ya yarda da Allah kawai. Wannan yunkurin da yake a sama kawai yana tafiya ne, yunkurin sa tasbihi yake wa Allah.
Shi yasa in ya hau jazba ne ake samun matsala ai. Yi mana. In ya hau jazba ne ya yi fana'i. Ko ba sun je sai manta da ku, sai dai ka ji labari ya sha bamban. Sai dai labari ya sha bamban kawai. Jazba ce irin tashi shi ma. To shi yasa Allah ya raba mu da jazbar jirgi ko? Allah ya kiyaye mu da jazbar jirgin sama. Allah ya ce kullun kowane ɗaya kada alima salatahu, Allah ya san irin yanayin ibadarsa ta sallar shi. Wa tasbihahu, kuma Allah ya san yanayin tasbihin da yake yi. Wallahu alim. Kai, Allah masani ne. Allahu akbar. Allah alimu masani ne bima yaf'alun, ya san abun da duk ake aikatawa. Aikin da ake yi kaiwa Allah yana kallon bayinsa ne wallahi.
Gaske.
Amma ya san komai.
Gaske.
Kawai ya bar ɗan adam ne ya yi abin da zai. Akwai ranar haɗuwa, akwai ranar ƙin dillanci, ran da aka saci rigar mai gari.
Ta.
Duk wani dillali zai ce shi ba dillali ba ne, saboda in yi da shi dillali ne za a ce ta hannunsa aka sai da rigar mai gari. Saboda haka a kiyaye yan uwa. Allah ya taimake mu, za mu ajiye a nan, sai kuma gobe sai mu ɗaura daga inda muka ajiye insha Allah. Abinda muka fassara daidai Allah ya ba mu ladan mu duka. Abinda muka fassara da kuskure ko tuntuɓan harshe gazawar mu ne.